Akwai mutane suna zuwa suna zubar mana da kashi, kuma abin nasu bai tsaya iya haka ba. Idan suka babbaza shi ya bushe, za su ɗebi tsummunan da ke cikin kashin da ledoji su sa wuta. Wannan sa wutar da suke yi mu kuma yana zuwa cikin gidajenmu, yana cutar da mu da iyalinmu saboda iskar da take zuwa gurɓatacciya. To yanzu nan gurin an zo an tare inda iskar mai kyau za ta zo mana, an kunna hayaki, kuma hayakin gurɓatacce. Me kake tunanin zai je? Kaga cuta ce za ta je mana. Ai a yanzu haka ma an ka shiga ka bincika ma, sai ka samu wasu a kwance, kuma sanadiyar wannan din. A yanzu haka duk cikin yaron da ka buga a garin nan inda ka san ganga.
Mazauna yankin garuruwan Kududdufawa, Fegin Kara da garin Iyadaki a ƙaramar hukumar Ungwaggon jihar Kano ne suka koka tare da neman ɗaukin mahukunta kan halin da suka tsinci kansu a ciki tsawon shekaru. Magidantan yankin sun bayyana cewa wasu mutane ne suke zuwa suna zubar da bayan gari, wato turoso, daga bisani kuma su kunna masa wuta, lamarin da yake cutar da su tare da iyalansu ta hanyar gigita zaman duniyarsu. Ga dai ƙarin hasken da suka yi wa GTR Hausa dangane da wannan lamari.
Assalamu alaikum. Gaskiya ne wannan abin da yake faruwa, mu ba ma jin daɗi sakamakon cewar abinci ma idan muka ɗauka za mu ci, ba ma jin gane taste ɗin abincin. Yaya muke ji? Muna jin ba daɗi da iyalinmu da 'ya'yanmu da ƙannenmu da iyayenmu, kowa yana cikin matsala. Wannan larurar da take damun mu, don wannan abubuwan gaskiya ne yana samun larura. Idan ka je asibiti, likita ya auna ka, sai ya ce kana da matsala. A yanzu haka muna da yara wanda sun samu matsala sakamakon wannan abun. Don haka muna neman mai girma gwamna da mai girma kwamishinan lafiya na jihar Kano ya shigo wannan lamarin ya duba mana, sakamakon cewar mu ana cutar da mu, ana cutar da iyayenmu. Da daddare ka zo ka je ka yi sana'a ka kasuwancin ka, ka dawo da daddare za ka kwanta, ka zo ka shiga matsala. Wannan warin har cikin ɗakunan mu yake zuwa. Kuma gwamnati mu ba mu nuna mata ba, saboda sakamakon cewar sai da muka zo muka samu mutanen nan ba so ɗaya ba so biyu ba, wannan matsayin shekara ɗaya kenan. Muna zuwa muna gaya musu wannan abin da suke mana ba daidai ba ne, ba masu. A matsayin muna ganin muna tare da wasu daga cikinsu, to amma tunda sun nuna mana haka cewar su ba za su ji abin da muka gaya musu don a gyara, mu muna ganin kamar suna cin abinci ne ta wannan ɓangare, to amma mu kuma suna cutar da mu. Don mu haka muna neman mai girma gwamna ya zo ya ɗau hukunci akan wannan abin, tunda dai mu sun nuna mu ba mu isa ba, kuma mu ba wasu ba ne a wajensu, ai muna da haƙƙi tunda muna da 'yanci, mu ma 'yan ƙasa ne.
Waɗannan bayin Allah da suke yin wannan harka a gurin nan sun ɗau lokaci gaskiya suna yi. To sakamakon yin hakan, da dai har ga Allah ana zaune lafiya, kowa yana yin al'amuransa ba wanda ya damu kowa. To yanzu sun ɓullo da wata hanya ne wacce gaskiya binta mu a gurinmu cutuwar ta yi yawa. Sakamakon wannan wuta da suke kunna, in dare ya yi hayaƙin yana komawa cikin gidajenmu. To bayan da za a yi ka samu isasshen bacci da kwanciyar hankali sakamakon wannan wari da suke danna mana, ga warin ba haya, ga kuma warin hayaƙi da ƙauri da yake shiga gidajenmu. Abin yana takura mu sosai. Domin ɗauki tsawon lokuta ana zuwa ana musu magana, wani lokacin ma da kanmu za mu ɗebo ruwa a zo a kashe wutan nan, to amma mai bayan kwana ɗaya biyu za su sake kunna ta. An yi wa shi ciyaman ɗinsu magana akan hakan, amma abin ya ci tira. To wala Allah ba mu sani ba me yake faruwa, wannan sai shi ya kamata yi wannan bayanin. Mu dai har ga Allah mun iya ƙoƙarinmu wajen dakatar da wannan abu, to amma abin ya ci tira. Saboda haka muna kira ga ainihin mai girma kwamishinan lafiya na jihar Kano da kuma kansilan lafiya na ƙaramar hukumar mu ta Ungogo, muna kira a gare su da Allah da su taimaka mana da yaƙi da wannan abun. Ko da ba za a hana su zubawa ba gaba ɗaya, to ya kamata gwamnati ta dakatar da su game da wannan ƙona wuta da suke yi a gurin. Saboda haka abin yana cutar da mu daidai gwargwado. To saboda haka muna kira ga hukuma da ta shiga tsakani a sasanta a gyara wannan matsalar, saboda abin in ya ci gaba da tafiya zuwa wani lokaci, to kuma ba a san abin da zai faru ba. Ala kulli halin ita gwamnati dama lafiya da zaman lafiya take so na al'umma. To saboda haka muna kira ga hukumomi da Allah da su shiga cikin wannan al'amari, a yi ƙoƙari a dakatar da wannan matsala kafin ta girma insha Allah.
Bashir Nasir Umar wani magidanci ne da ke Fegin Gana, ya bayyana tarin matsalolin da wannan matsala take haifar musu a rayuwarsu ta yau da kullum.
Korafin da muke da shi akan al'ummar da suke zuwa nan suke zuban mana da kashi a kan wannan titi wannan na bypass.
Wanda titin da ya biyo daga Katsinawa ya tafi Fegin har garin Iya. Akwai mutane suna zuwa suna zubar mana da kashi, kuma abin nasu bai tsaya iya haka ba, idan suka babbaza shi ya bushe za su ɗebi tsummunan da ke cikin kashin da ledoji su sa wuta. Wannan sa wutar da suke yi mu kuma yana zuwa cikin gidajenmu, yana cutar da mu da iyalinmu saboda iskar da take zuwa gurɓatacciya. Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu shekara da shekaru wajen samun manyan su da duk wanda yake da ruwa da tsaki da shugabanci akan wannan aikin nasu. Mun iya bakin ƙoƙarinmu akan su daina mana, su daina yi, amma mun musu warning ya fi so 30. Duk wanda yake a garin nan wanda ya san zai iya zuwa ya magana, babu wanda bai zo ya yi magana ba, amma ba a samu maslaha ba. Kullum sai dai su ce za su gyara, amma abu ya kasa. Yau ɗin nan da muka yi sallah a cikin masallacin mu, gabaki ɗaya mu kusan a dafa aka yi. Yau duk wanda ya kwana a gidan shi ya san a matsayin da ya kwana. Wallahi inda a ce nan wurin da damar da ajiya, za mu tashi mu koma wata unguwar mu je mu kwana, da safe mu dawo unguwar mu je da mi. Amma haka muka haƙura muka daure, da yau da asusuba muna yin sahur muka zo nan gurin ba mu ga kowa ba. Shine muka zo yanzu muka complain, muke neman taimako na hukuma da gwamnati ta taimaka mana akan wannan magana, domin abu ne wanda ya shafi tsaftar muhalli.
Baya ka yi magana cewa da akwai yadda za ku tashi tun jiya da kun yi, kamar me yasa za ku tashi ɗin?
Saboda dalilin cutar da mu da wannan iskar tasu take yi. Saboda yanzu ga baki ɗaya iskar wannan hayakin kashin yana gurɓata iskar. Tunda kaga nan gurin yanzu an kunna wuta a nan gurin, kuma abin nan shekara shekaru tsumma ya shekara shekaru a cikin masai. Yanzu an zo nan an shanya shi ya bushe, an cinna mai wuta. Kaga wannan an ma hayaki da na kogo ne, an tura ma hayakin. Yanzu duk iskar da za ta tafi daga nan gurin cikin gidajen mu za ta tafi. To yanzu nan gurin an zo an tare inda iskar mai kyau za ta zo mana, an kunna hayaki, kuma hayakin gurɓatacce. Me kake tunanin zai je? Kaga cuta ce za ta je mana. Ai a yanzu haka ma an ka shiga ka bincika ma sai ka samu wasu a kwance, kuma sanadiyar wannan din. A yanzu haka duk cikin yaron da ka buga a garin nan inda ka san ganga. Na rantsi da Allah, akwai lokacin da ban san cewa yaro na wannan abu yake cutar da shi ba, sai da na ɗauke shi daga nan na kai shi gidan babata. A lokacin nan kaga lafiyar da ya samu sai kai mamaki. Ko wuciya kake yi a nan gurin, kai ka san nan gurin wallahi akwai gurɓatar yanayi a gurin. Abin da muke buƙata da mahukunta, a dube mu, a taimake mu, a dubi darajar wannan wata mai albarka da muke ciki, a taimaka mana, a zo gurin nan a duba.
Hakan wannan batu mun tuntuɓi shugaban masu zubar da kashin a wannan guri mai suna Baba Gambo, inda ya ce suna ƙoƙarin ganin an magance wannan matsalar da al'ummar suke kokawa a kai.
Gyaran da za mu yi guda ɗaya ne, da masu kawo taki da mu da muke aikin, za mu kira taro mu zauna da su, mu gaya musu ga halin da ake ciki. Gurin nan abinci muke nema, in an samu cutuwa an abin nan gaba ɗaya muna da laifi a ciki, kuma za mu yi ƙoƙarin mu hana, tunda tsakani da Allah mu dai a iya mu muna bakin ƙoƙarin mu, amma ta yiwu cikin masu kawowar a samu wannan matsala. Akwai wani mai ba da rabo nan a cikin sama, wallahi da muka wakilta yau, duk wanda ya je ya bashi raba da nan ya gaya masa cewa dan Allah kada kuma sa wuta cikin dare. Amma tun da hakan ba ta yi ba, za mu je majalisun su. A dama na ce ina da laifin, ai ba ira ne ba.
Masu kallon mu, ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba, dardar mai duka idan hali ya yi, za ku ji mu da martanin ma'aikatan lafiya ta jihar Kano da ma masana tsaftar muhallin dangane da wannan lamari. Kuma dai akwai buƙatar mahukuntan su bibi wannan lamari domin tsamo al'ummar waɗancan unguwanni daga halin da suke ciki na wannan matsala da take neman sabauta rayuwarsu. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.